To أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, wata aya mai matuƙar muhimmanci ta faɗo min a daidai wannan lokaci, wacce nake ganin muhimmancin saƙon da take ɗauke da shi ta kai a ce ƙararrawarta kullum tana kaɗawa a kunnuwan mai sauraro ko mai karatu. Wannan ayar ita ce faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Ayoyi kenan. To amma matashiyarmu ita ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Wannan ayar tana faɗakar da mu, tana tunasar da mu, kowa daga cikinmu, ɗaiɗaikunmu da taronmu gaba ɗaya, cewa kowa fa daga cikinmu akwai wani yini, akwai wata rana da Allah Subhanahu wa ta'ala zai tsayar da shi, a yi masa bita da tilawar da bayani abin da ya gabatar a rayuwarsa ta duniya. Abin da ya zo da shi filin kiyama, wani guziri ya zo da shi, guzirin alkhairi ne ko akasin haka? Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce alimat nafsun ma ahdarat. A ranar tashi alkiyama ko ranar da za a taru a tsaya a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, ranar kiyama kenan, kowace rai, kowane ɗan adam ya san abin da ya zo da shi, ya san abin da ya halarto da shi. To in ma kai baka tsinkayo abin da ka halarto ba, to za ka tarar da abin da ka aikata ɗin an riga an halarto da shi gaba ɗaya. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Duk abin da mutum ya aikata na sharri ko mun kankantansa, duk abin da mutum ya aikata na alkhairi ko mun kankantansa, zai ga an bijiro da shi a filin kiyama, kuma tabbas zai zama masa tsani na alkhairi idan alkhairi ne, zai zama masa sanadiyyar azaba da lalacewa idan ya kasance abin da yake cin karo da abin da Allah ya umarce mu ne. Bisa wannan saƙo, jama'a, babban darasin da za mu ɗauka a wannan ayar ita ce ko shine muhimmancin aikata alkhairi, muhimmancin kan mu raina alkhairi ko mun kankantarsa. Babu mamaki alkhairin da nake ganin shi ba wani abu ba, ƙila idan na yi shi da neman yardar Allah, Allah ya karɓe shi da hannu bibbiyu, Allah ya sanya masa albarka, sai ya zama wani tsanin da zan taka in samu babban kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu duba yadda manzon rahama sallallahu alaihi ya ɗora mu akan wannan tafarki. Murmushi, karkai rowarta. Ba ana karkai ma wanda za ku haɗu da shi rowan ba, ba kaɗai wannan ba, a karkai ma kanka rowar. Saboda me? Sadaka ce, sadaka gare ka, sadaka kuma ga wanda za ka fuskanta. Ballantana kuma a zo a wani abin da za ka ɗauka ka miƙa mutum wanda zai taimake shi, zai gyara rayuwarsa, zai ƙara masa walwala da farin ciki. A taƙaice, kar mu raina alkhairi, kuma idan mun tashi aikata aikin alkhairi, mu nemi yardar Allah shi kaɗai, mu yi don Allah, saboda da wannan ne za ka ci ribar abin da ka shuka, da wannan ne za ka girbi abin da ka shuka. Idan ba haka ba, to duk aikin da mutum ya yi, ko mun kyan shi, ko mun kyalkyalin shi, in dai ba a ɗora shi a ma'aunin neman yardar Allah ba, to zai zama abin nadama, abin kaico ranar tashi alkiyama. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana alkhairi a rayuwa, ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda za su shuka alkhairi a wannan rayuwar kuma su girbe shi ko su girbe shi idan sun koma ga Allah. Allah muke roƙo ya azurta mu da neman yardarsa shi kaɗai. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.